To ci gaba.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
To wa ma asabakum yawmal taqal jama'an, duk abin da ya same ku ranar da jama'a biyu suka haɗu ga Uhudu, fa bi idnillah, da sanin Allah ne, ba wai Ubangiji ya shagala ba ne. Wali alamal mu'minin, amma kuma abin da yasa bai taimake ku nan ba, don ya bayyana da waɗanda an mu'mini na ƙwarai, don wanda ba mu'mini na ƙwarai ba nan zai kasa abin da ya nuna kasawar shi. To ci gaba. Wali aman da
وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
To kuma Allah ya bar ya bayyana wannan ranar haɗuwar jama'a biyu ga Uhudu. Wali alama alladhina kuma dan ya bayyana da waɗanda sun kai munafiki. Walladhina qila lahum, waɗanda yake an ce musu lamman sarafu an kita lokacin da sun ka gudu sun ka bar yaƙi. Su ne Abdullahi ibn Ubay da shi da sahabban shi. An ka ce musu ta'alau qatilu, ku zo ku yi yaƙi fi sabilillah don ɗauka kan Ubangiji, ku yaƙi maƙiyansa. A wuri fa ko ba ku yaƙi ba, ku kawo yawan ku ya tunkuɗe mana makiya. Ya wato adfa'u anna alqawm bi kaɗan bi takafiri sawadikum, da yawa tawar duhun ku. In lam tuqatilu, in ba ku yaƙi ba, ko ku yaƙi ko ku tawo ku abin nan ku nuna yawa. Qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum, sai suka ce a'a, da mun san yaƙi da mun bi ku, da mu ba san yaƙi ba. Takadibu an qalu Allah ta'ala, wa Allah yake takadibu lahum, qaryata su. Kun bil kufri yawma idan aqrabu minhum bil iman, su a ran nan zaman su zuwa ga kafirci ya yi kusa da zaman su ga imani. Wato wannan sun nuna kenan suna kusa da kafirci, ba kusa da imani suke ba, domin suna cikin sun ce musulmi ne, to amma nan karkata su zuwa kafirci ta karkata su zuwa ga imani. Wa kanu aqraba ila al-imani min haythu zahir, amma wajen bayyane sun yi kusa da imani, amma ɓoye sun yi kusa da kafirci. Yaquluna bi abwa, suna faɗa da bakunan su ma laysa yaquluna abin da ba cikin zukatan su ba. Suna cewa law alimu qitalan la wa law alimu qitalan lam yatabi'ukum, da suka ce da sun san yaki da ba da sun bi, to ko da sun sani ba za su yi ba. Wallahu alam bima yaktumun, kuma Allah shi an mai sani da abin da suke koyi wannan nifaqi na munafiki. To ci gaba.
والذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
To allazina qalu li ikhwanihim, waɗanda suka ce ma ƴan uwansu, wato su munafikai, wato suka ce ma ƴan uwansu na addini, wa qa'adu, amma suka zama su daga barin yaki, suka ce lawa ta'una ma kasu, wato ƴan uwansu da suka tafi aka kashe su, su ce ma hana su fita, da kuma muna ta'a sun ka ce fita, ma kutun da ba kashe su ba. Kullum ka ce musu fadarahu an anfusukum matuka, in haka ne ku tunkuɗe makan ku mutuwa, in kuntum sadiqin, kun zama masu gaskiya fi annal qu'uda yunji al maut, na cewa zama yana kyar da mutum daga mutuwa. To a nan a wurin abin nan sakin layi. To ci gaba.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
To sun manta maka siya kusan nan magana ta komo ila muhatab, zuwa abokin magana. Wa qala raddan li dhanni al munafiqin ya ayyuhal muhatab ahsibu khairan, wato kamar ya abokin magana, wato kada ka koma ga zaton munafikai, kai zaton alheri.
Kun fahimta ko? Wala tahsabanna alladhina qutilu, kada ya abokin magana kai zaton waɗanda an ka kashe fi sabilillah wajen jihadi ga ɗaukaka kalmar Ubangiji, kada kai zaton su amwatan matattu, bal hum ahya'un, su rayayyu ne inda rabbihim wajen ubangijinsu. Arwahum fi hawasil tuyurin khudurin, wato abin nan rayukan su an sa su cikin balikon jin tsuntsaye, wato kore kore su bayan tasarahu fil janna, suna tafiya cikin aljanna har su ta inda duk sun kaso, kamar wanda fil hadis, wato suna cin abinci aljanna, wato ba ma rai ɗaya an gare su ba, cin abinci suke yi. Yurzaquna, ana ba su abinci, ya kuluna min thimaril jannati. Kun fahimta ko? To ci gaba.
Da wannan ne aka muka za su cewa ai annabi shi ya fi cancanta da ya zama yana raye.
آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To farihina, suna masu farin ciki, ai yurzaquna farihina, ana azurta suna ba su abinci suna farin ciki ma ta hula da inda Allah ba su min fadli na kyautarsa. Wa hum yastabshiruna, kuma suna yin bushara, suna ƙoƙarin su faɗa ma ƴan uwansu na duniya ga yana yiwuwa bil ladina lam yalhaqu, ga waɗanda ba su wada lissuwa gare su ba, wato na abin nan min khalfin baya gare su ne ikhwanin mu'minin, wato abin da suke cewa Allah khawfun ku da ƴan uwanmu ka babu tsoro gare suna cewa bushara ku sani babu tsoro gare mu shine Allah khawfun alai babu tsoro gare su alladina lam yalhaqu bihi wala khawfun wala hum yahzanun, ba zama su bakin ciki ba fil akhirati. Al ma'ana yabrahuna bi amnihim wa farihim, suna abin farin ciki da amincin da sun ka samu kuma da farin cikin da sun ka samu. Kun fahimta ko? To ci gaba. Ya sarki.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Da sarki bi ni'matin Allah, kuma suna dai bishara, suna jin farin ciki saboda abin nan ni'ima ta daga wajen Allah, ladar da ya ba su, wa fadlin, kuma da karawar kyauta wanda ya yi musu, wato ziyatan alaihi. Wa anna Allah wa inna Allah, kuma Allah la yudiyu ajral mu'minin, ba shi tozartar da ladan masu imani, bal ya'jiruhum, ba da ajrin ya'jiruhum ya ce, wato suna ƙara musu lada, ba tozartar ya'jiruhum. Ina ne? Ina yalhaquna ko yalhaqu, ba ya halaqu ba, yalhaqu lam gabanin ha. To ci gaba. Ya'jiruhum la yudu bal ya'jiruhum.
للذين هاجروا منهم والدار أجر عظيم.
To annabi na tajabu lillahi, su dai waɗanda yake sun yi abin nan cikin maganar shuhada har ya taho da waɗannan don fifikar su, wato abin nan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi na tajabu lillahi, waɗanda yake sun karɓa kira ga Allah ko sun karɓa ma Allah kira, wa rasul, kuma sun karɓa kiran manzon Allah, ai da ahu ko ai du'a ahu, wato sun karɓa ma kiran sa bil khuruj na fitani fitar zuwa yaki. Lamma arada Abu Sufyan wa ashabu, can bayan na ga muku cewa abin nan Abu Sufyan da sun kaci ga kamar sun samu ɗan nasara, sun tafi, sai suka ji kuma yi tunani dan ba mu da muka tumbuke su ba, mu koma. To alhali lokacin da annabi ya shiga Madina aka yace kuma Allah ya ce masa kada su zauna, su wuce cikin wannan gine ne, kuma sun ka wuce cikin hali. Saboda haka Abu Sufyan da ya ta ko ya yi niyyar komowa, sai ganci ga musulmi nan ga annabi nan baya gare shi da sahabbai, sai ji tsoro. To su waɗannan kenan su aka ƙara da yabo ga gine nan nan kuma suka bi umarnin Allah. Wato lamma arada Abu Sufyan wa ashabu, lokacin da Abu Sufyan da sahabban sun kai niyyar al'arda komowa, wata wa'adu ma annabi, sun kai alkawari tare da annabi sun ka Badar al'amar muqbil min Uhud. Kuma wannan da sun ka komo suka yi annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sai suka ji tsoro ba. To kamin su koma sai da sun kace to abin nan baki kuma za a koma haɗuwa wurin yaki, ina kasuwar Badar inda sun ka ci mu ba rawa can ba rawa da kuma koma can da mu da sunansa. Kun fahimta ko? To sai abin nan kamin shekara ta cika, Abu Sufyan ya ji tsoro, yana son ya hana musulmi Wato an yi alkawari za a haɗu Badar. To sannan Abu Sufyan sai Allah ya samu su fari ƙasar su, kuma yana jin kunyar a ce su suka kasa fitowa. Saboda ka sai tsada da wani ya tafi ya tsoratar da musulmi, ya ce mun Quraishi mun tara dukiya, mun yi kaza da makamai, don a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi ne da za su fito ba. Shi kamar yadda zai bayyana, sai wani Abu Nu'aym sai ya tafi ya iske Annabi yana ce Abu Sufyan ya yi tattali, ya tara kaza, ya tara kaza. Annabi ya tambaye sahabban sa, ni sun ga gani ko abin nan ko ni dai zai fita kamar yadda zai zo. To shi ne abin nan ya sarki ko alladina tajabu lillahi, wadanda sun karɓa mu kiran Ubangiji, wa rasul, sun karɓa mu kiran manzo, bil khuruj lil qital, dan da ta zuwa yaki, lamma arada Abu Sufyan wa ashabu al da lokacin da Abu Sufyan da sahabban sun kai ya komowa, wa tawa'adu ma annabi, sun yi alkawari tare da annabi sun ka Badar ana amal muqbil, shekara mai komowa, ya mu Badar, ya mu Uhud, min ba da ma asabahum al bayan ya same su. Wato lillazina asnu, waɗanda sun ka kyautata da'a daga cikin su, wata sun ka ji tsoron Allah ba saba masa ba, suna da ajarun azim, lada mai girma, shine shiga aljanna. Allazina qala lahum an-nas.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
To allazina qala lahum an-nas, waɗanda yake mutane sun ce musu, mutanen nan ana nufin Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i, wanda Abu Sufyan ya yi tsada da shi ya tafi ya tsoratar da musulmi. Sai ya ce inna nasa qad jama'u lakum, wato mutane fa Abu Sufyan da shi da sahabban shi qad jama'u lakum, sun tara muku ya kokka ne ta su kun da sun buke ku, ina ba ku shawara kar ku fita. Fa ku ji tsoron su, wala ta su kar ku zo musu kamar yadda an kai alƙawari da kasuwar Badar. Fazadahum imana, wannan magana ta ki ta ƙara wa sahabbai da annabi da sahabban shi imani, tasdiqan billahi wa yaqinan, wa qalu hasbunallahu, wato Allah ya ishe mu, ai kafi na amru amrakum, wato Allah shine mai san al'amarin su, wa ni'mal wakil, ko ma da Ubangiji ki zan shine mai wanda ake wakala al'amari zuwa gare shi, al-mufawwala ilayhi al-amru wa huwa. Wa kharaju, sai suka yi kama annabi ta da annabi, wa wafa suqa Badar, sun ka zo kasuwar Badar. Wa alqallahu ruba fi qalbi Abi Sufyan, Allah ya sanya tsoro cikin zuciya Abu Sufyan wa ashabu da sahabban sa, walam ya tuba zo gaba ɗaya. Wa kana ma'ahum tijaratun, su musulmi sun fita da kayan fatauci, fa ba'u, sun ka sayar, wa rabihu, sun ka ci riba, kamar yadda Allah ya ce. To ga akwai wawu nan, Abu Sufyan wa ashabuhu, kun gane ko? To ci gaba.
وانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
An kala sai mutanen Badar, wato musulmi, suka juyo, ay raja'u min Badar, suka komo daga Badar, bi ni'matin min Allah, da ni'ima daga Ubangiji Allah ya ɗauka su, ban saba alkawari ba, wa fadalin, sannan da abin nan falala, bi salamatin wa rihin, wato da salama wa lafiya lau kuma da riba. Nan ya faru su wata cuta ba ta same su min katilin, babu kashi, au jahin ko kuwa miki. Wa tabu ridwan Allah, kuma sun biyar da Allah bi da'ati, da mai da'a, wa rasuli, kuma sun yi da'a ga manzon ku da ita. Wallahu zu fadlin ala azima, Allah ma abokin falala ne, falala mai girma, ala ahli da'ati. Don haka ake cewa wanda abin nan ya mai da al'amari ga Allah, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, duk abin da ya samu waɗannan ya zai same shi, wato zai koma da ni'ima ta daga Ubangiji da falala, sannan kuma wata cuta ba za ta same shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko ya same ka, hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai Allah ya ɗauke ma shi. Ya ci gaba.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
To inna ma zalikum, wato wannan mutum wanda ya kawo yana baza ƙarairayi don a ji tsoron Abu Sufyan, ai shedan, wato shedan ne. A ce duk mai ƙoƙarin bata abubuwa Shi ake ce na shaitan. Yukhawwifukum awliya'ahu, yana tsoratar da ku masoyansa kafirai. Wala takhafu, kada ku ji tsoron su, wa khafun, ku ji tsoro na, in ji Ubangiji, fi tarki amri, gabanin al'amari na. Kun ga wato kullum Ubangiji in zai ce mun yayi wani abu sai ce kun yi, amma wajen ayi tsoro sai ce ayi tsoro na ni, da zai ce ayi tsoron mu ba. Ku fahimta ko? In kuntum mu'minin, in kun zama mu'minai hakan da gaskiya, wato ku yi tsoro na. Wal imani ya kasance isar khawfin Allah, wato imani yana hukuntawar zaɓen tsoron Allah akan tsoron waninsa. Wa yasdu ila Allah, kuma yana kirawo aminci min sharri shaitan, da sharrin shaitan wa awliyaihi, da masoyansa. Wato da matuƙa ka amince ma Allah, to kar ka ji tsoron kowa, Allah sai ya sama imani. Matuƙa ka ji tsoron wani, to abin nan ka bar tsoron Allah, to in iska mai ta ji kai tsoro kake ji. Allah ya tsare mu. To ci gaba.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله أن لا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
To wa ma ya ce ta ki ba su, wato abin da aka ce duka, wato faɗin muhimman al'amura ne ya ƙara bayani akan su alama ta kaddamin talimati, wato taki, wato abin nan ne ɗaukan muhimman al'amura ne don a ƙara bayani akan su na shirye shi abin nan darasosin da na gabata. Wata ji'un, wato kuma da ƙarfafawa lin nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, walil muslimina, akwai ne kuma ƙarfafawa ne ga musulmi. Saboda siyaqul mukhalafati nabi, sai magana ta fara da ayi magana da annabi da tasmiyatihi, don hankurtar da shi, wa takabburihi, inda ba ta hankuri, ala ta'annutin fil kufr, bisa ga ta'annutin da kafirai ke rufe kafirci, wa ta'arudihim lahu bil azab, gittawa da suke yi don cutar da shi. Wa qala wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, ya Muhammad, kada waɗanda ke gaugawa zuwa kafirci su bata ma rai. Yake ya kawo waɗanda ke suna fadawa su makalatul kufr, ga maganganu na kafirci, min kaulin, na magana, wa filin, ko wani aiki, ka ta'ayi ilkitali, kamar tattali don yaƙin ka. Su ne mutanen Makka, awul munafiquna, ko munafikai na Madina. Aw la tahtamma, ko ma'ana shi kada ka damu, bima yaf'aluna, ga abin da suke aikatawa, da musa'adin ko da taimakon kafirci, kada ka damu. Innahum lan yadurru Allah shay'a, wa su ba za su cuci Allah da komai ba, domin duk wanda ya yana
يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله أن لا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
To wa ma ya fi wato abin da aka ce duka, wato haɗin muhimman al'amura ne a ƙara bayani akan su alama ta kaddamin talimati, wato taki, wato abin nan ne ɗaukan muhimman al'amura ne don a ƙara bayani akan su na shirye shi abin nan darasosin da na gabata. Wata ji'un, wato kuma ƙarfafawa lin nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, walil muslimin, da akwai ne kuma ƙarfafawa ne ga musulmi. Saboda siyaqul mukhalafati nabi, sai magana ta fara da ayi magana da annabi da tasmiyatihi, don hankurtar da shi, wa takabburihi, inda ba ta hankuri, ala ta'annutin fil kufr, bisa ga ta'annutin da kafirai ke musu da kafirci, wa ta'arudihim lahu bil azab, gittawa da suke yi don cutar da shi. Wa qala wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, ya Muhammad, kada waɗanda ke gaugawa zuwa kafirci su bata ma rai. Yake ya kawo waɗanda ke suna fadawa su makalatul kufr, ga maganganu na kafirci, min kaulin, na magana, wa filin, ko wani aiki, ka tahayi ilkitali, kamar tattali don yaƙin ka. Su ne mutanen Makka, awul munafiquna, ko munafikai na Madina. Aw la tahtamma, ko ma'ana shi kada ka damu, bima yaf'aluna, ga abin da suke aikatawa, da musa'adin ko da taimakon kafirci, kada ka damu. Innahum lan yadurru Allah shay'a, wa su ba za su cuci Allah da komai ba, domin duk wanda ya yana kira don Allah, duk wanda ke yaki da shi, da Allah yake yaki, ba zai iya cutar Allah da komai ba. Bihi Da aikin nan nasu ba, inna ma yaduruna anfusahum, suna cutar kawunan su kawai. Yuridu Allah Allah ya ta'lamu haddan fil akhirah, Allah na son kada ya sanya musu rabo don in alahira, don haka suke yin tattalin yaƙin mai abin mai karantar da su. Wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba wanda yake mai girma, ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Wato wannan abin nan kun ga haka an kace ne kada ya damu. Don wani ya to yana zagin ka abin nan kana ƙoƙarin shigar da shi, kakka damu, ba kai yake zagi ba, Allah yake zagi. Don ba magana ka ba ne, ba kai ake wa ba. Kun fahimta kun? To ci gaba.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Innal ladina sharaw al-kufra, waɗanda sun ka sai kafirci, bil iman, sun ka ba da imanin da an gare su, wato suka karɓi kafirci matsayinsa, lan yadurru Allah shay'an, ba za su iya cutar Allah da kafircin nan nasu ga da komi. Wa lahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai radadi. To ci gaba.
Wannan da aka ce ma inda an biyo maganar ma karkatarwa da masu zage-zage.
Ladina kamar ko innal ladina ay mu fasara ko ci gaba. Wala ya sabanna.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
To in wato dan nan har zuwa ƙarshe duk taki ba su ne. Wala ya sabanna alladhina kafaru, waɗanda sun ka kafirta kada su yi zaton annama numli lahum, wato muna yi musu jinkiri, wato muna tsawaita rayukan su, wato wannan tsawaita rayukan nan da muke yi musu khairun, wato alheri ne da an sun ga rayukan su. Tsawaita rayukan su da muke yi, kada su yi tsammanin alheri ne muke yi musu. Wa anna ma'mulati sad wa anna wa ma'mula sad masad wannan nahawu ne. Inna ma numli lahum liyazadu isma, wato muna yi musu jinkiri kawai, muhimmi na ne. Numli lahum, muna musu jinkiri liyazadu isma, don su ƙara zunubi bi kasaratil ma'azi, saboda haka wato kafiri da yawan da ya tsawon da ƙara da gonar rai, domin kullum ya ƙara sai tsawon rai ya ƙara zunubi, sai kuma mumini kullum ya ƙara tsawon rai ya ƙara lada, aljanna ta ƙara kauri. To walahum azabun muhin, su kafirai suna da azaba mai walakantarwa, zu ihanatu, ma abuciya walakantarwa, fil akhirati, lahira. Ma kana
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب، ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Wato dai wannan takibi yana da amfani, an yi tambaya irin sa. Wa ma kana lahu lidal mu'minin, Allah bai zan yana barin mu'minai ba alama an ala abin da a kuke akan su ya ku mutane na garwaya wa gaskiya da ƙarya. Wato mutum ya ce mu'mini ne amma ya yana ta ɓanna, a ce ga abin da Allah yake ki ya ki bari, ko ga abin da Allah yake ki. To Allah ba zai bar mu'minai akan wannan ba.
Wannan rana na zuwa.
Hatta ya miza al-khabitha min at-tayyib, sai ya bayyana, sai ya bambanta mummuna daga na mai kyawu, ya fidda muminin ƙwarai wa daga wanda a munafiki. Ta yaya? Al-mu'min bi wato kenan bi takalifi shaqa, shine ya aza musu abubuwa masu wuya, al-mubayyinatu zalika, wanda ke bayyana mu'minin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Wa fa'ala zalika kayam wa fi zalika, da aikata wannan kamar ranar Uhud aka hawo tsanani. Wa ma kana Allah liyudliakum ala gaibi, kuma Allah bai zan yana sanar da ku abin da aka ba.
Wato Allah shi ɗaya ya san fata kun bai faɗa muku. Fa ta'riful munafiqin, da ku gane wanda an munafiki min gairi daga wani sa kaula tamyiz gabanin rarrabewa. Ba ka da dubu mutum, matukan mutum na musulmi yana aikin sallah sai ka ce musulmi ne, sai ya abin da ke bata masa abin nan addini. Walakin Allah ya tabi min rusuli, amma Allah yana zaɓe daga cikin manzannin sa mun ya wanda yake so, fa yudillahu ala gaibi, su sanar da shi gaibi, kama adla annabi al munafiqin, kamar yadda ya sanar da annabi munafikai. Kun ga kenan wato kun gaibi wanda ya sani, ba ka iya sanin munafiki sai dai daga aikin sa. A aza muku aikin ƙwarai ki, kun gane ko? Amma wanda yake ya san gaibi ƙarya suke yi. Sai manzanni. Fa aminu ayyuhan nasu, ku yi imani ya ku mutane, billahi da Allah wa rasulihi da manzanci. Wa in tu'minu wa tattaqu, in kun kai imani kuma kun kai kamar yadda Allah yake, kun ka kare kanku daga munafiki, falakum ajrun azim, kuna da lada mai girma wadda abbabba. To ci gaba. Ko haji ana.
الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
To ko la ya faɗin ma atahum, kada waɗanda sun kai ke zaton, kada waɗanda ke rowa da abin da Allah ya zo musu min fali na kyautar shi, wato ba su yin zakka, kada su yi zaton huwa khairul lahum, wato yin rowan nan ya fi zama alheri gare su, wato yin rowa ya fi musu alheri. Bal huwa sharrul lahum, a'a, wato rashin ba da alherin nan, rashin ba da zakkan nan, wato shi wato sharri ne, wani sharri ne gare su. Sai yudawwaquna ma bakhilu bi yawm al-qiyamah, kuma za a yi musu, za a rataya musu ga wuya, a yawa wuyan musu, ai ne ta kandani da abin da sun kai rowa da shi bi zakati min al-mali, wato abin da sun kai rowa ba su ba da zakar shi ba, za a mai shi maciji a rataya musu cikin ga wuya ranar kiyama. Bi an yaj'ala hayyata, a mai shi maciji fi unkihi, a sa ga wuyansa, sanahatu ta tsora ya gashi, kama warada fil hadith, kamar yadda ya cikin hadisi. Walillahi mirasu samawati wal ardi, kuma mutum ya sani wato dukiyar da an ka bashi ko ne yawan ta ko ne tsawon da yayi, wato tsaro ne aka bashi, wakili ne, wato gadon sammai da ƙasa na Allah ne. Saboda ka wannan dukiya tana cikin abin da zai mutu ya bari Allah ya gade ya bayar da wani. To ya rusu ma, wato Allah na gadon sama da ƙasa wa ma fi ma da abin da cikin sunan da ma na dukiya. Fala ma na liman zakka, saboda ka babu ma'ana ga hana zakka. Shi ma huwa lillahi, da abin da yake na Allah ne, wa sayarji ilai, kuma zai koma gare shi. Wa ma sahibu illa mustakhlafun fihi, wato mai wannan dukiya ba komai ba ne face an sa shi khalifa ga wannan da kabanta. Wa laysa lahu naf'un fihi, ba shi da wani amfani ciki bil haqiqati, ga haqiqa akwai shi, illa infaquhu fi ta'atillah, bai da wani haqiqa ga, bai da wani ma'ana, bai da wani haƙƙi gare shi sai ya ciyar da shi ga da'a Allah. Allah ki ba shi lada, za ku samu rayuwa ta lafiya. Wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah masani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Fa yujazikum bihi, saka muku. Ana gabatar da lamu akan abin nan, mim akan lamu, ta'maluna ba ta'lamuna ba. To ci gaba.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
To kuma ga abin nan, laqad sami'a Allahu alladhina qalu, Allah ya ji magana waɗanda sun kace inna Allah faqirun, Allah faqiri ne, wato baya da samu, wa nahnu aghniya, mu ne wadatattu. Wato yahudu na faɗin haka nan, yu'ariduna qawlahu ta'ala man dhal ladhi yaqulu Allah qardan hasana, da Allah yake wane ne zai ranta ma Allah rance mai kyawu, suka ce sai Allah wadata abin nan fakiri ne, mu ne wadatattu. Law kana ganiyan mastaqradana, da ya zan wadatacce da bai buƙatar rance da gare mu.
Allah ya ce ya ji magana masu faɗin wannan magana. Sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da sun ka faɗa, mu yi umarni a rubuta shi saha'ifi a'malihim, cikin takardun ayyukan su, liyujazau alaihi, don a yi musu sakamako a kansa. Wa fi qira'atin bil ya'i mabni lil maf'ul, wato sami Allah qala alladhina qalu nahnu wa sayuktabu kenan, wato ba sanaktubu ba. Kun fahimta ko? Wa hada yadullu ala anna sayyi'at la tuktabu inda fi'liha. Wannan yana nuna wa in mutum ya mugun aiki ba lokacin na ake rubutawa ba, sai Allah ya ba da izinin a rubuta. Wa naktubu qatlahum, ko muna rubutawar kashewar da suke yi ga annabawa bi ghairi haqqin, babu dalili, babu wani abu ille kawai sun yi musu wa'azi ko sun faɗa musu abin da bai dace da son zuciyarsu su kashe shi. Kuma za mu rubuta wannan. Wa naqulu, sannan kuma mu ce bisa ga harshen mala'iku, zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azabar wuta, ay annar, wuta, al-muhriqat, mai kuna. Wa yuqalu lahum idza ulqu fiha, bayan haka nan a ce musu lokacin da an ka jefa su cikin wuta, zalika bima qaddamat aydikum.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Wato kun gani izgili wato ga ayoyin Ubangiji ya fi komai tsanani bisa ga kafirci. Wato za a ce musu in an jefa su cikin wuta, a ce musu zalika ma qaddamat aydikum, wannan musiba da ta same ku saboda abin da hannayenku sun ka gabatar ne. Abbara biha anil insani, wato kamar an ce hannun mutum yayi, wato shi yayi, li'anna akthara al-af'ali tuzawwal biha, abin da yasa an kace hannaye sun yi da yawan yawan ayyuka da hannaye ake yi. Wa inna Allah laysa bizallamin lil abid, kuma Allah ba mai zalunci ba ne lil abid, ga bayi. Fa yu'adhibu bi ghairi dhanbi, Allah bai yin zunubi, bai yin azaba ga mutum ba da laifi ba. Saboda haka wato sai da wanda ya yi laifi shi zai wa bin azaba.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
To alladhina qalu, su dai waɗannan da nace wato suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ahida ilaina alla nu'mina li rasulin, wato Yahud ne suka ce wai Allah ya musu alkawari kada su yarda da wani manzo ko wani iri ne hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu nar. Allah ya mun alkawari ya ce kada mu yarda da ko wani manzo sai in ya zo muna da wata dabba wadda yake an aje wuta ta zo ta ɗauke ta, da an ta'kuluhu nar, wuta ta ci wannan wato abin ibada na ƙuri'a baiko. Fala nu'minu laka, saboda haka kai abin nan Muhammadu kenan, ba mu yin imani da kai hatta ta ce na bi sai ka zo mana da baiko wanda yake za a aje dabban wuta ta zo ta ɗauka. Wa huwa ma yataqarrabu bihi ila Allah, shine abin da ake kusan ibada da shi zuwa ga Allah, min na'am dabbobi wa gairiha da wannan su, ko abin nan hatsi ko wani abu dai. Fa in qubila ja'at narun bayda, in an ka karɓa sai wuta ta zo fara ta ɗauka min samai, wato da wuta ta sauko daga sama ta ɗauka wa arqau ta ƙone shi. Wa illa baqiya makanan, in kuma bai ta karɓa ba, in Allah bai karɓa ba sai ya zauna, wuta ba za ta zo ba. Wa uhida ila bani Isra'ila zalika, an yi alkawali ga bani Isra'ila, wato ga abin nan, ga annabawan da abbayan su, ko wani annabi in ya taho abin da alama shi a aje qurbani wuta ta zo ta ɗauke shi, illa fil Masih wa Muhammad, sai ga annabi, sai ga Isa da Muhammad, wannan ba su ciki. Qala ta'ala raddan an hadhihi shubha, wato sai Allah yake dan ya bayyana wannan shubha, yayi raddi gare ta. Qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati, wato kace musu to ai akwai annabawa waɗanda sun ka zo gabani na da hujjojin kuma da qurbanin din da wasu mu'ujizoji ba, wa billazi qultum, da abin da kun ce na qurbani, wuta ta abin nan ta ƙone abin da suka so muku da shi, kamar yadda abin nan Zakariya ya zo da shi, Yahaya, fa qataltum, kun kashe su.
Wal khitab liman fi zaman nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa in kana fi ajdadihim li ridahum. Wato yanzu annabi yana magana da ƴaƴansu waɗanda suka yi ƴaƴan, wato waɗanda ubannin sun kai, domin wanda dai ya yarda da aikin na gaba shi ma ya shiga cikin kenan. To an yi annaba waɗanda sun ka zo da abin da sun kace wuta ta ɗauka, kuma da wasu ayoyi daban-daban, amma duk za ku kuka kace ne. A sai kenan in kuna yarda da wanda ya zo da qurbani da ku kashe waɗannan. In kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya ne cewa duk wanda ya zo muku da qurbani da baiko wuta ta canye shi, ko za ku imani da shi kamar yadda kuke nema daga gare ni. Waɗannan can da sun ka zo muku da shi dan ne kuka kashe su? Kun gane ko? To ci gaba.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
To fa in kazzabu ka, in sun ƙaryata ka, wato su yahud, wa qad kazzaba wa qad kazzaba rusulun, an ƙarya, wato har in sun ƙaryata ka to ba kada ka ji ciwo, ba kai ɗaya ka ƙaryata ba, an ƙaryata manzanni gabanin ka. Ja'u bil bayyinati, sun taho da mu'jizoji su annabawan da gabanin ka. Wazzubur, kuma sun taho da littafai kamar yadda Ibrahim ya taho da littafai. Wal kitabi, da kuma abin da littafi muniri na haske alwali bayyananne, huwa Taurat, shine Taurat da Injil. Duk da haka an ka karyata, fasbir, kai hankuri, kama sabaru, kamar yadda annabawan da na zo da littafai an ka karyata, kai ma kai hankuri haka. To ci gaba.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
To kuma masu gurin wato annabi ya mutu ya bar su, ko kuma a abin nan su ce ya mutu su huta. Kullu nafsin za'iqatul maut, ko wace rai tana ɗanɗana mutuwa. Saboda haka bari burin mutuwa ga wani, kai ma za ka mutu. Ku tafi ku abin nan, sannan a muku shari'a gaba ga Allah gaba ɗaya. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kuma ana cika muku ayyukan ku, ana ba ku sakamakon ayyukan ku ranar kiyama cikakku. Wa man zuhziha anin nar, duk wanda an ka nisantar daga wuta, wa udkhila jannata, an ka shigar da shi aljanna, faqad faza, ya samu babban rabo. Ai nala gayata matlubi, ya samu gayar abin da yake nema. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba ta zama bayan kai kiyasin ta da ta lahira ba sai mata'ul ghurur, jin daɗi na ruɗi ne kawai. Ai albaqi, wato jin daɗi na kanna ya tamata bihi kalin, za a ɗan ji daɗi kaɗan sun yi nasa na kare. To saboda haka sai kenan gurin wani ya mutu don ka ji daɗi, wannan ba wani abu ba ne, dan lokaci ke kaɗan ne. To ci gaba.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
To ya ce ma musulmi waɗanda ke ake ajinan cuta da baki da zagi. Wato Allah ya ce ku yi hankuri, la tublawunna fi amwalikum, lalle za a jarrabe ku ga dukiyoyinku. Bil fara'id, wato aza muku abubuwa na farilla ciki, wal jawaihi, da musibu. Wa anfusikum, kuma za a jarrabe ku ga kawunan ku, bil ibadat wal bala'a, ce ku yi kaza ko musiba ta same ku ga rayukanku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitab, lalle kuma za ku ji daga waɗannan da an ka ba littafi, akwai wawu tsakanin alif da ta, utul kitaba. Za ku ji daga waɗanda an ka ba littafi gabanin ku, su ne Yahuda da Nasara, wa min alladhina ashraku, kuma daga cikin Laraba masu shirki, wato abin nan za ku ji azan kasira, cuta mai yawa na zagi da suka, wata tashdidi bi nisaikum, ko kuma a tsora zagin matan ku a ce sun yi kaza, ana maganganun dai da wasu dace ba.
Wa in tasbiru ala zalika, ya ku musulmi, in kun yi hankuri akan haka nan, wa tattaqullaha, kun ka ji tsoron Allah, kun kai abin da yake ba ku ji tsoron su ba, fa inna zalika min azmi al-umur, wannan shina cikin manyan al'amurra waɗanda ya kamata mutum shi riƙe tsantsan, allati yuzama ala, wanda yake zai babban niyya saboda su, li wujubi hadan wajen. To, ci gaba.
وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Kuma ka ambata idza akhadha Allah mithaq alladhina utul kitaba, lokacin da Allah ya amsa alkawalin waɗannan da an ka baiwa littafi, wato alkawali cikin Taura, wato an ka ce la tubayyinunnahu, lalle za ku bayyana littafin ne lin nasu ga mutane, wala takatumunahu, ba za ku koye shi ba, ba za ku koye abin da cikin Taura ba. Fa nabazuhu wara'a sai suka yadda alkawalin nan baya gaban su, falam ya'malu bihi, ba sai aiki da shi ba, wa shara bi sannan qalilan, sun ka sai ɗan kuɗi kaɗan da shi na jin daɗin duniya, wannan duniya min sablatin ga mabiyan su, bir akatin fil ilmi, wato wajen su a su abin da suka wa'azi don kada kowa ya yi ilimi su yadda suke ga dama, to don su ne shugabanni ga ilimi, wa kata mun sun ka ɓoye ilimi khawfa fawti alai, don kada ya kurce musu, don kada shugabanci ya kurce musu, wato ba su gaya ma kowa, ba su wa'azi, suna faɗa kuma da mai wa'azi, alhali an yi musu alkawali na cewa abin da a cikin littafi duk a bayyana ma mutane. Sun ka sai ɗan kuɗi kaɗan kenan suka ki bayyanawa, domin ilimi bai watsu ba, wanda adda ilimi sai shi ta shugabanci da shi ta a faɗin abin da ya ga dama. Walam ya amalu ne ba ya alamu ba, walam ya amalu bi ba shi aiki da shi ba. Wa istarau bihi sannan qalila, sun karɓi an kuɗi kaɗan, wato da shi na duniya, suka karɓa daga cikin mabiyansu bi a hakatin fil ilmi, wato kenan sun ka ɗora shugabanci ga ilimi, wa kata mu sun ka ɓoye ilimi khawfu fawti alai, don kada wato shugabanci ya kubce musu. Na fabisa ma yashtarun, shir da abin da suke saya, ai shira'uhum hadha, wato duk wanda kun ga yana hana yin wa'azi shi ma haka yake, wato yana gudun mutane su yi ilimi, abin da yake ci akan su da na jahilcin su, wato ya doge ya ta musibantar da su. Allah ya tsare. Ci gaba.
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
To la tahsabanna alladhina yabrahuna, kuma kada kai zaton waɗannan da ke farin ciki bima a tauga abin da sun ka zo da shi, ai fa'alu min idlalin nasi, abin da sun ka aikata na kadda mutane, wato kuma su ɗora farin ciki da shi, wato su kadda mutane suna farin ciki mutane sun ɓace. To kada ka yi zaton waɗannan, wato wai na an yi huma dudu malamin alu, kuma suna son a yabe su da abin da ba su aikata ba, su kadda mutane kuma suna son a ce su waliyai ne. Kun fahimta ko? Wato su kirka rikon gaskiya su ce su waliyai ne, su kadda mutane kuma ba abin da suke so ille yabo. Fala tahsabannahum min hadhihi al irin waɗannan kada ka zace su da samun babban rabo daga wajen abin da tsira daga azaba fil akhirati, ga lahira, bal hum fi makanin yu'azzabuna bi, suna cikin wani wuri daban wanda ake musu azaba, wa huwa jahannam, wa lahum azabun alim, kuma suna da wata nau'in azaba mai radadi, mulin mai radadi. Ya fi da aula dalla alaihi ma maqula kana ala qira'ati in kana wa to wannan nahwu, wato duk wanda yake shi ba mutumin kirki ba, ya ɓadda mutane kuma yana son a ce mai shi wane ne, waliyi ne, to rabi na kada ka fice shi da samun tsira, domin Allah zai
ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
To kuma ya fi ma ba'du zai zo ga abin da aka ce majmu'u ma fi sura jumlatan, wato duk abin da a cikin sura, wato abin da aka ce, wato abin nan ayoyi ɗan kaɗan amma duk sun kunsa shi. To abin nan fa yulakkisul qari, wato fa yukhallis fa Fa yukhallisu al-qari'a wa kan tahassala ala ma'lumatin thalath marrat. Saboda haka wato mai karatun wannan sura in ya karanta abin nan, ya karanta abin da aka ce, to zai ƙara karatun alhali ya fadu ko ya bi akan abin ilimi sau uku, min awwali ha ila awwali taqiba, tun daga farkon sura karatun da an kai har inda muka ce za a yi taqibi, daga taqibi kuma za kuwa nan. Kun gane ko? Da farko sai da ya kunta hukuncin duka da rikice-rikicen da abubuwan da ke aukuwa duka da amfanin addu'a. Bayan haka nan sannan ya ɗaukako muhimman al'amurra waɗanda a cikin karatun, shine kuma an ce za a yi taqibi, mun kayo sai har zakkuwa nan, kamar kenan ta kunsa abin da ya gabata. Sannan kuma daga nan zuwa ƙarshen sura, kamar kenan mutum in ya karanta sura kamar ya karanta waɗannan ulumuka uku, domin kullum nan ne ake kaddama faru da shubuha. Kun gane ko? To inda kauli ta Allah wala hazunka alladhina yusari'una fil kufri, shine farkon taqibat ko. Thumma min huna ila akhir sura fi dabtin ajibin, cikin tsari mai kyau. Wa subhanallahi alhakim, wato tsarki ya tabbatar ma Allah mai hikima, domin tsara abin nan ilimi haka cikin kamar yadda aka tsara cikin wannan sura bai yiwa ga mai rubutu, ga mutum mai rubutu duk yadda ya ilimi. To ci gaba. Walillahi ma fi ga kinan, walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da kafa na Allah ne, wato taskokin sama na ruwan sama da arziki da tsirin ƙasa da waninsa duka na Allah ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iyawa ne, mai iya yi ne ga dukan komai. Wa minhu ta'dibul kafirin, daga cikin abubuwan da Allah yana da ikon yin su, wato duk azabtar da kafirai. Wa in ja'il mu'min qabla mu'minai thumma barhana ala zalika alqawl, sannan ya kawo hujja akan wannan da magana ce da yake inna fi khalqis samawati. To ci gaba.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
To inna fi khalqi samawati wal ardi, lalle a cikin halittar samai da ƙasa ga abin da a cikin su na abubuwan ban mamaki in mutum ya diba. Waqti lafin laili wan nahari, kuma da sabawar dare da rana, bil maji'i wa zahabu, dare ya taho ya rana ta ya tafi rana ta zo, wa ziyatu wan nuqsan, wannan ya karu wannan ya rage cikin su. Wato dibin waɗannan abubuwa cikin su akwai ayoyi masu nuni da ikon Ubangiji, amma li ulil albab, ga masu hankali, domin su ne ke amfani da a nuna musu hujja su amfani da ita. To ci gaba.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
To alladina, wato ga masu hankali, alladina yadkuruna la, waɗanda yake suna ambata sunan Allah, suna wa Allah kiyaman kudan cikin kowane hali, ko suna tsaye ko suna zaune ko suna kwance, shine wa ala junubin, kowane hali suke, wato sai ba su sai abin da Allah ya ce. Ai mun taji ne shine ala junubin, wato suna kwance fi kulli halin, ga kowane hali. Wa an ibn Abbas yusalluna kadhalika, suna sallah haka nan an hasba taqati, ko kuma ko mutum za shi ko da kwanci ne zai yi yadda Allah ya ce, ko tashi zai yi yadda Allah ya ce, ko menene zai yadda Allah ya ce, ko kashi zai yadda Allah ya ce, balle sauran ayyuka da ibadodi. Sana'ar da kake yi ko kana yi ne don kai abin da an wajibi, ci da iyalinka wajibi ne, ci da kanka don kar ka yi wa kake ka wajibi ne, ga sunan da komai za ka yi abin nan. Na to kullum mutum yana cikin farilla ko yana cikin musahabi. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, suna tunani kuma ga halittar sammai da ƙasa, liyastadillu bi, don su yi hujja da wannan halitta ala qudrati sani'ihima, bisa ga ikon yi na mai wanda ya halitta su. Sannan suna addu'a kuma suna cewa ya kuluna rabbana ma khalaqta azab Allah, ya Ubangijinmu baka halitta wannan abu sammai ɗin nan da ƙasai da abin da muke gani baka halitta shi ba ilan bisa ga wasa ba. Abinda an batilan wato ayi ba da nufi, kamar yaro kaga yana wasa yana zane, in kace dan me kake yi dai da wata manufa, to Ubangiji ba haka yake aiki ba wata manufa ba.
Subhanaka, kuma suna cewa tsarki ya tabbatar ma daga wasa. Faqina azaban nar, ka tsare mu daga azaban wuta ya Ubangiji. To ci gaba.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير.
To suka ci gaba da suna addu'a da cewa rabbana innaka man tudkhilin nar, ya Ubangijinmu, lalle kai wanda ka shigar cikin wuta daga cikin makhluqai, to fa kada aka zai to ka wulaƙanta shi fa. Duk wanda ka shigar cikin wuta ka wulaƙanta shi. Wa ma lizalimin min ansar, kuma babu masu taimako ga azzalumai masu hana su shiga wutan nan, wanda ke hana su daga shiga azabar Ubangiji ba su da shi. Ya Ubangiji, kar ka sa mu cikin azzaluman kenan. To ci gaba.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Kuma suna cewa rabbana innana sami'na munadiyan, ya Ubangiji mun ji mai kira yunadi lil imani, yana kiran mutane zuwa ga imani, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko Qur'ani. An aminu bi rabbikum, abin da yake cewa ku yi imani da Ubangijinku. Fa amanna, don haka mun yi imani ya Ubangiji, mun karɓa maka. Rabbana faghfir lana dhunubana, ya Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu. Wa kaffir anna sayyi'atina, ka karkare mana zunubanmu. Wala tuzhirha bil iqab alaiha, kada ka bayyana su wa kai mun azaba. Wa tawaffana mal abrar, ya Ubangiji ka karɓi rayukan mu mal abrar tare da mutanen kirki, annabawa da salihai, ka sa mu cikin su kenan. To ci gaba.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
To rabbana wa atina ma wa'adtana, ya Ubangijinmu ka ba mu abin da kai mana alkawari da shi ala alsinati rusulika, bisa ga halussan manzanninka, na cewa akwai rahama da falala za ka bayar da ita ga waɗannan bika. Wa su'aluhum zalika wa in kana wa'duhu ta'ala la yukhlifu. Wato roƙon da sun kai, ko da yake alkawalin Allah da yake zai bayar ga duk wanda ya bi bai sabawa. Wa su'alu an yaj'alahu min muttaqin, suna roƙon Allah ka sanya mu cikin wanda ya cancanci wato samun wannan abin, wannan wa'adi. لأنهم لم يتيقنوا استحقاقهم, domin mutum bai, domin ba su tabbata ko za sun cancanci a su shiga ciki ba ko ba su cancanta ba. Wa takar rabbana mubalaga, wa takarrur rabbana mubalaghatan fi tadarru, ko da suna cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji, wannan da ya nuna kaiwa matuƙa ga abin girmamawa. Wala tukhzina yawmal qiyamah, ya Ubangiji kada ka walakanta mu ranar kiyama. Innaka la tukhlifu al-mi'ad, kai ba za ka saba mu alkawali ba. Wato abin nan na cewa abin nan bil wa'adin da kai na tayarwa da sakamako ba ka sabawa, za ka cika su. To ci gaba.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض الذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijin sai karɓa musu addu'ar da sun kai. Kun ga wato karɓa addu'a kamar yadda ya fara abin nan. Wato ga yadda ya karɓa, anni la udiyu amal amilin minkum, ni ban to zartar da aikin mai aiki duk daga cikin ku.
Min zakarin aw unsa, namiji ko mace, duk wanda ya aiki zan tozartar da aikinsa. Ba'dukum min ba'd, ku duka daidai kuke, shine ma'anar shi. Ay az-zukur wal inas wa bil akas, wato ku duka daidai kuke. Wal jumlatu mu'akkida lima qablaha, ay hum sawa'un fil mujazati, kamar daidai suke ga sakamako, bil a'mali wa tarki tabi'iha, da maza da mata duk wanda ya duk daidai suke, Allah zai ba su, kowa dai yi yadda an kace. Kamar nan a mace in ta yi sallah cikin ɗakin ta ita kai tana da ladan namiji wanda ya tashi ta masallaci, domin kowa ya yadda an kace. Walladina hajaru, waɗanda sun kai hijira daga Makka zuwa Madina, ko kuma daga wurin da ba su ibada zuwa ga wurin yarda Allah. Wa ukhriju, an ka fidda su min diyarihim, daga gidajensu, wa uzu, an ka cuce su fi sabili, don ni, in ji Allah, aka cuce su don sun yi abin da nake so. Wa qatalu wa qutilu, suka kashe kafirai aka kashe su, wato suka yaƙi kafirai aka kashe su. La ukaffiranna anhum sayyi'atihim, to su lalle zan karkare musu ayyukan su miyagu. Ai asturha, ina karkare musu, ina lulluɓe musu su bil maghfirati, da gafara. Wala udkhilannahum, lalle kuma zan shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cikin gidajen aljanna ruwa na gudana ƙarƙashin su. Thawaban min indillahi, wannan kuma sakamako ne daga wajen Ubangiji. Fihi iltifatu an takallum, wato abin nan bayan Ubangiji yana magana da su yake abin nan Allah zai yi musu, kamar ya karɓi abin ya ɗauki magana yana dibin wasu. Wallahu indahu husnul thawab, kuma Allah wurinsa akwai kyawun sakamako. Ai aljaza, sakamako addami wanda addawa wannan allazi la yabna, wato mutum yayi aiki sakamakon da za a ba shi ya fi abin da ya cancanta. To ci gaba.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأويهم جهنم وبئس المهاد.
To la yaghurrannaka, wato aka ce ma annabi ko kai mai karatu ko wane ne ko mai saurare, kai musulmi, kada taqallubul ladina kafaru, juya waɗanda sun ka kafirta, fil bilad, cikin garuruwa, bi tijarati, da fatauci, wal kasbi, da sana'a, wato yadda suke wanda a cikin gari, kada ya bata, kada ya rude ka, kaga kamar su Allah ke so. Mata'un qalil, dan jin daɗi ne dan kaɗan ne, tamatta'una bihi, suna jin daɗi da shi, yasiran, dan lokaci kaɗan shi duniya wayar nasu kare. Thumma ma'awahum jahannam, sannan makomarsu jahannama ce, wa bi'sal mihad, tir ta zancin hida gare su. To ci gaba.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار.
To wala ma fakal kufa, lokacin da suka ta kafirai da ƙarancin amfani kuma abin nan wajen juyawar su, wato juya juye da suke cikin ƙasa da fataucin da suke yi da tasarrufin da suke cikin garuruwa, abu ne dan kaɗan. Li ajali hada an yatawahhama anna tijara min haythu hiya muttafiqun bi zalika. To yana yiwa da an ka ce kada ka damu da ganin masu fatauci suna ta yi, ka yi tsammanin yin fatauci bai da kyawu. Kun gane ko? Fatauci wanda ba na addini ba, wanda bai bi dokokin Allah ba. Don haka yake lakin alladhina taqaw rabbahum, amma waɗanda yake sun yi fatauci, sun jujjuya cikin ƙasa, amma sun yi kamar yadda Allah yake, shine ita taqaw rabbahum, sun ji tsoron ubangijin su. Lahum jannatun, suna da gidajen aljanna, min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana, tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana da ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna masu dawwama ciki. Kun wanda ko wa in akhadhu fi tijarati, ko da yake sun shiga cikin fatauci, wala yadurruhum dalika, wannan abu bai cutar da su. Wa inna lahum ma wa'adahum bi, suna da abin da Allah ya musu alkawari, domin wato fataucin nan shi ma ibada ne, domin taimakon in musulmi ba su yin fatauci wa zai kai ɗauke sil'a daga wani wuri zuwa wani wuri? Kun ga wato ƙasashe ne, in sun san abin da suke yi ibada ce babba, su masu yin haka nan kamar yadda Allah ya ce, su kan suna da lada babba, suna da abin gidajen aljanna. Kun fahimta ko? Nuzulan min indillah, wannan shi akwai daga wajen Ubangiji, kamar Allah ya ɗauke su baƙin sa ne, shi zai ba su liyafa ranar lahira. Min indillah, domin abin da suke yi kenan taimakon wato abin da musulmi ne, ɗauka kaya daga wuri kaza zuwa wuri kaza, suna sauƙaƙar da al'amari.
Wa ma inda Allah khairul lil abrar, abin da a wurin Ubangiji kuma na lada khairun shi yafi lil abrar ga mutanen kirki, min mata'i duniya ga jin daɗin duniya, li qillatihi don abin da a cikin hannun mutane na duniya ɗan kaɗan ne, wasu za su zawali, amma abin da a wurin Allah shi babba. Kenan duk yadda ka yi fatauci, in dai ka yadda Allah yake, abin da ka samu ɗan kaɗan ne, amma abin da aka lahira shi ne babba. Kun gane wannan ko? To ci gaba.
إن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
To wa inna min ahli kitabi, lalle kuma akwai daga cikin mutanen littafi laman yu'minu billah, akwai wanda ke imani da Allah, kamar yadda an kai ta faɗin Abdullahi ibn Salam ko to kamar Abdullahi ibn Salam wa ashabihi wan Najashi da cikin Nasara. Wato wa ma unzila ilaykum, kuma sun yi imani da abin da sun yarda da abin da aka saukar musu na littafi, kuma sun yarda da abin da aka saukar musu na Qur'ani. Wa ma unzila ilayhim, da abin da aka saukar musu Taurata ko Injil, khashi'ina lillahi, suna masu kankan da kai ga Ubangiji, sun yi imani kuma suna masu kankan da kai. Lillahi ko khashi'ina lillahi la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba su sayan kayan kuɗi kaɗan da ayoyin Ubangiji. Ai allati indahum, ba sai littafi abin nan ayoyin Allah waɗanda a wurin cikin Taurata ko Injil na surorin Annabi da sauran hukunce hukunce, ba su barin su don neman wata ni'ima wanda yake yar kaɗan, wato wanda aka sama nan kalilan ɗan kuɗi kaɗan, domin duk mutum abin da ya samu na duniya ɗan abu kaɗan ne. Wato ba su ɓoyewar abin da a cikin Taurata kenan, ba su ɓoye abin da a cikin Linjila don neman wato shugabanci. Kafi da garin kamar aikin wasu su ne Yahudu ko da su Nasara. Ulaika lahum ajruhum, su ne waɗanda cikin Nasara ko Yahudu waɗanda sun ka bi abin da a cikin sun kai imani, to suna da ladar su, suna da ladar ayyukan su inda rabbihim, wajen ubangijin su, yutawnahu marratayn, za a ba su sau biyu, a ba su wancan da sun kai, sannan kuma da sun ka gane gaskiya sun ka shiga a ba su. Kama fil Qasas, kamar yadda yake cikin suratul Qasas. Inna Allaha sari'ul hisab, kuma Allah mai gaugawar kyauta ne, kyauta mai yawa. Ai sari'ul mujazat, mai gaugawar sakamako ne lil amal ga aiki da an na ƙwarai. Bi sawadin ya'juzu anhu al isa, kuma da sakamako wanda yake lissahi yana buwayan lissahi, ba iya lissafawa. Li kasarati, dan yawa na duniya, cikin duniya, qabla al-akhirati, tun nan lahira, tun nan duniya ma. Wa fil akhirati yuti, kuma bayan lahira shi bayar, tafaddulan minhu, bisa abin nan kyautar shi ta'ala, ba'da al-hisabi, ko bayan hisabi fi dunya. Hadha ma zahara li, walhamdulillah. To ci gaba. ثم ختم.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
To sannan ya cika sura da magana shi, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan imani, isbiru ala ta'ati wal masa'ib, ku yi haƙuri akan bin umarnin Allah da abin nan da musibun da ke samun ku, wa anil ma'asi, kuma ku yi hankuri kada ku yi ayyukan zunubi. Wa sabiru, kuma ku yi abin nan, ku kallafa ma kanku yin hankuri, wato ku yi yaƙi da kafirai, ku fi su hankuri. Fala yakunu ashadda minkum sabran, kada kafirai su yi abin nan tsananin hankuri. Wa rabitu, bayan kanan kuma ku tsaya akan jihadi ko da yaushe. Jihadin mu karantar da mutane da wa'azi. Kun fahimta ko? Ku yi jihadi, wa rabitu wattaqullah, ku ji tsoron Ubangiji fi jami'i ahwalikum, ga dukan halayenku. Ahwalikum ne, ga dukan halayenku, la'allakum tuflihun, ko za ku samu babban rabo. Ay tafuzuna, kuna samu babban rabo fi duniya bin nasri ala aduwikum, in kun yi za ku a duniya za ku samu taimako, ku samu rinjaya kan makiyanku. Wa fil akhirati bil janna, kuma lahira ku samu sakamako, ku shiga aljanna. Wa tunajjuna wa tanjuna minan nar, ku tsira daga wuta. Wa huwa khitamun shamilun lima fi jami'i sura, kuma wannan aya ita kai wato cikawa ce wadda ta kusa duk abin da a cikin sura.
Wa innahu khitamun muwafiqun lil mabda, domin cikawa ce wanda yake kai daidai da farkon sura, domin farkon sura abin take Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan innal ladzina kafaru bi ayati llahi lahum adhabun shadidun wa lahum intiqam. Ba shi ne farkon sura ba. Wato kun ga kenan, wato abin nan ka san Ubangiji gaskiya ne, kai imani da shi, kai imani da abin da kai hankuri ga abin da ya azama. To fal ibtida'u, wato farkon sura kamar yadda an karanta, an zara bil intiqam, yayi gargaɗi na cewa in fa mutum ya saba ma Allah akwai ramawa, akwai azaba ramuwa alaman kafar da ayati ga wanda ya kafirci da ayoyinsa. Wani kitab bashara, to sannan cikawa kuma nan an ce abin nan waradu ila lakum tuflihu, za ku samu babban rabo. Wato shi kuma abin nan kafara bashara, wato yayi bushara farki samu, wato cikawa yayi bushara bil falahi da samun babban rabo liman ta Allah ga wanda ji tsoron Allah. Kun gane ko? Sura ta kare, alhamdulillah. Kun ta kunsa abubuwa, kuma ta kunsa abubuwan da muke a yau cikin Najeriya. Allah ya taimake mu. Allah.